الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Alhamis, 27 ga watan Jumada al'akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1439, daidai da 14 ga watan March, shekara ta 2018. Wannan shine kasan na 281 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Ashabun Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Ahmad Mustapha Faisal. Allah madaukakin sarki mai sakayya da alkhairi. Muna ƙarƙashin tarihin Salmanul Farisi, a inda za mu tashi zikru islamihi, ambatan musuluntan Salmanul Farisi. Salmanul Farisi akwai ilimi mai yawa da ababen ɗaukan izina dangane da yadda ya musulunta. Shi sa ka auna rayuwanka na yau da abin da za ka zo ka ji na irin rayuwan da Salmani ya yi har ya zuwa musuluntan shi, za ka gane akwai bambanci mai girma tsakanin kai da shi. Kuma za ka gane cewa ana sadaukarwa musulunci ne duka idan kana son Allah madaukin sarki ya zama tare da kai. Mala ya ce aslama Salman al-Farisi radiyallahu anhu. Salman al-Farisi, Allah ya ƙara mashi yarda, ya musulunta a makadaman Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al-Madina, tun annabi yana farko-farkon dawon shigarin Madina, Salman ya musulunta. Ya ƙolu Salman al-Farisi da kanshi yake cewa kuntu rajulan min ahali Asfahan, ni mutum ne wanda ina ɗaya daga cikin mutanen garin Asfahan, min ƙaryatin yuqalu laha Ji, a wani gari da ake ce majiya. Wa kana abi dihqanu qaryatihi, ya ce kuma mahaifin shi shine shugaban wannan alƙaryan baki ɗaya. Ma'anan wannan, mahaifin shi sarki ne. Wa kuntu min ahabbi ibadillahi ilaihi. Salmani ya ce a duk sararin subhana babu mutumin da mahaifin shi ke matukan so irin shi. Wa qad ijtahattu fil majusiyya.
Ya ce abin da ya sa mahaifin nashi yake matukan son shi saboda irin yadda yake da ƙoƙari da kuma jajircewa a kan addinin majusanci. Yana daga abin da za mu fahimta a wannan gaba da cewa duk lokacin da mutum ya riƙe addini da kyau, ko na shiririta ne, sai kaga al'umma suna son shi. Domin inda akwai wani abin da shi Salmani yake yi a tsammanin shi mahaifin shi ke matukan son shi, Salmani zai faɗa. Amma an ka lura, bai faɗi komi ba sai irin ƙoƙarin shi na wannan addini nasu na majusanci. Addinin majusanci shine addinin bautan wuta. Hatta kuntu qatinun narin lati nuqiduha, ya ce har sai da ya zama shi ɗin shine kartagin wutan da ake kunnawa da ake bauta ma, ma'ana shine captain. Duk cikin masu kula da wutan da ake bauta ma da tarin mukamansu, to Salman Farisi shine shugaban masu kulawa da ita, ma'ana sayyidi ne. Ya ce la natrukuha takhbu. Salman ya ce ba sa barin wutan tana mutuwa. Wa kana li abi dai'a, ya ce mahaifin shi yana da gidan gona. Arsalani ilaiha yauman, rannan sai ya aika na akwai aikace-aikacen gine-gine da abubuwan da ake yi a wannan gidan gona, wanda so da dama shi mahaifin Salmanu da kanshi yake zuwa ya yi rangadi. To a yau sai ya tura Salman ya je mai rangadi. Fakharajtu famarartu bi kanisatin linnasara. Salman ya ce da na fito na tinkari inda wannan gona take, ya ce a kan hanya sai na bi ta gaban cocin Kiristoci. Fasami'tuhum yusalluna, ya ce sai na jiyo su suna addu'a. Fadakhaltu alaihim anzuru ma yasna'un. Salman ya ce sai ya shiga wannan coci yana kallon irin yanda 'yan mishan suke addu'o'insu da abubuwan da suke aikatawa da sunan ibada. Fa'ajabani ma ra'aitu min salatihim, ya ce irin addu'o'in da suke yi sai ya ƙayatar da ni matuƙa da gaske. Haƙultu linafsi, Salmani ya ce wannan abin ya shiga raina har ma na riƙa cewa haza khairun min dini alladhi nahanu alaihi. Ya ce gaskiya wannan addini na Kiristanci to ya fi addinin da su Salmanu suke a kan shi na bautan wuta. Fama barihituhum hatta ghabati shamsu. Ya ce ina zaune ina kallon abin da suke na wannan bauta, ya ce ban bar inda suke ba har sai da rana ta faɗi. Jama'a, kun gano wannan? Me yasa Salmanu ya je ya zauna tare da wannan mutane? Sau da dama shi mai ruhin addini ne. An gane?
Domin ko a gida addinin majusanci yake, shi mai kishin addini ne. Yasa yanzu da ya ga su waɗannan masu addinin, to kawai shi kenan sai ya haɗe tare da su. Ya tsaye ta kallon abin da suke har sai da rana ta faɗi. Wala zahabtu ila dai'ata abi, ya ce ban tafi inda mahaifina ya tura ni in je duba mai aikin gonan shi ba. Wala raja'atu ilaihi hatta ba'asa fi asari. Ya ce kai, ban ma fa tafi gida ba bayan da na gama abin da nake a wannan cocin, har sai da mahaifin ya turo a biyo sawuna. Wasu altun nasara hina a ajabani amrahum. Ya ce a lokacin sai ya tambayi fada a sanda wannan al'amari ya ƙayatar da shi, wa salatihim, da wannan sallah nasu, an asli dinihim, cewa da Allah menene asalin addinin nasu. Faƙalu, suka ce fi Sham, ai wannan addini asalin shi da ƙasan Sham ne. Wa qultu li abi hina uttu ilaihi. Salmanu ya ce lokacin da ya koma gida wajen mahaifin, kasan mahaifin zai tambaye shi daga ina yake ko me ya tsayaye har ya makara, kuma ya labarin abin da aka aike shi. Ai ina tsammanin duk wannan tambayan zai biyo baya. Kuma Salmanu gani yadda ya samu shiga a wurin mahaifin, baka tsammanin ya iya ma mahaifin shi ƙarya. Sai ce inni marartu ala qaumin yusalluna fi kanisa. Ya ce ai labai, sanda ka aike ni na wuce wasu kiristoci suna addu'a fi kanisatin lahum, a cocinsu. Fa'ajabatni salatuhum. Ya ce addu'o'in da suke yi sai su ƙayatar da ni. Wa ra'aitu anna dinahum khairun min dinina. Kuma abin da na lura da shi, addinin su ya fi addininmu. Fahawara ne wa hawartuhu. Ya ce na zauna da shi shugabansu ma mun tattauna, yi man bayanai kuma nima neman shi. Sun maja'ala fi rajili fahawara ne fahawartuhu. Ya ce muka tattauna, mahaifina ya ƙoƙarin kawo man uzurori yadda zai gamsar da ni a kan addinin gida ya fi wancan. Ni ma na kawo mai dalilai na fifikon addinin da na gani. Da ya ga ba zai iya gamsar da ni ba, sun maja'ala fi rijili hadidan wa habasani. Nan da nan ya samu mari ya ɗaura ma a ƙafa, aka saka na ɗaki aka rufe ni. Jama'a, ba a sassautawa da saurara mu kowa dangane da al'amarin addini. An gane? Yanzu wannan majusanci ne. Abin da mahaifin ya lura da shi, yau wannan ake sa ran bayan ba ni shi ne. To kuma kenan addinin da muke a kai to zai bar asali kuwa, domin tun yanzu ga halin da ya fara nunawa. To ya kamata a ɗauki mataki mai tsauri a kan shi, ba fa don shi ba, don a tsara addinin da manufan da ya sa ake yin addinin. Amma da Allah ka kalli yadda mutanenmu suke, ka kalli yadda suke gudanar da al'amuran rayuwa, ba su da tsari kwata-kwata. Babban matsala, ba su ma san mutuncin Abin da ma suke yi ba. Kai ta ƙoƙarin nuna mutane, jama'a, wannan addini fa shine ismatu amrina. Su ganin suke yi a'a, kawai ana rayuwa ne irin na 'yan gargajiya, a ci gaba da gudanar da rayuwa kawai yadda aka tsince ta. Ba zai yi mu zauna mu rayu da waɗannan marasa kan gado, mu kwanta mutu su ci amanan Allah ta dalilinmu ba. Jama'a, ba zai yiwu ba. Idan ba majushi zai ɗaura ɗan shi don ya ga yana da sakwa-sakwa dangane da harkan da ake ciki, jama'a, mu da muke bin sunnan Annabi na hana min babi aula kar mai saka-saka da abin da muke ciki. Mun gano wannan? Allah, harkar nan da muke ciki, kada wani ya tsammanin wai za mu iya daidaitawa da shi, ko ka ɗauki wai wani yana da wata daraja a cikin wannan harkan da ya kamata wai sai da shi za a yi. Kakka yaudar kanka. Wanda kawai mu gane da gaske yake, kawai da shi za mu yi. Wanda mu gane ba da gaske yake ba ko, Allah, ana tafiya smartly kawai za ga mun aje shi gefe, ba duka ba zagi. Harkan nan kawai iza kun tafi shay'in fa kun fihi. Ma'anan wannan, da wanda ya yadda a yi da shi, kawai da shi za a yi. Ba ruwanmu da ka daɗe ana yi da kai ko tuntuni kake, ba ruwanmu da wannan. Inda gaske an daɗe ana yi da kai, akwai gudunmuwan da ka bayar, kar a same ka da sakaci ko ya yake akan wannan harkan, kar ka yadda wannan ya nuna abin ya huda ka. Ku kalli wannan mutumin, bai taɓa samun ɗan shi da matsala ba sai yau kaɗai. Kalli matakin da ya ɗauka a kan shi. Ɗan sarki, ba fa masarautan ne ya kawo matsala ba, addinin masarautan. An fahimci wannan? Matsayinka a cikin harka ko girmanta, in kai ba daidai ba, girman hukuncin da za a yi maka. Inda wani ne can daban da ba kai ba ya yi, to ƙila ba mamaki matsayin matakin da za a ɗauka a kan shi mai yawa ba zai kai wannan ba. Amma saboda addinin bautan wuta, kaga an kama ɗan sarki, an sanya mashi mari, an kulle shi. An fahimci wannan? Amma Allah, kai da ganin wasu mutane ko kai da kanka za ka gane ana matsa musu ne kawai da suke harkan addinin. Da wani abu ke kusa da su ba addinin ba, wala wancan za su yi. To kaga akwai matsala. Allah madaukin sarki ya kiyaye. Salmani ya ce wa arsaltu ila nasara wa akhbarahum anni dakhaltu fi dinihim. Duk inda kake kuma da abin da kake yi, sai ka samu matsegunta fa. A hakan da yake tsare, dole cikin wannan addini sai ka samu wanda suke tare da shi. Shi sa masu iya magana suke cewa ma dalla man dalla illa ta hata hujjatihi. Duk wanda ya bata kowaye, to in ka ba a hankali sai ka samu yana da hujja, ko da mummuna ce. Yanzu wasu saboda su faranta musulmana rai, kaga har ya samu waɗanda zai aika wajen waɗancan nasaran. Daga ina? Daga cikin gidan gwamnati, daga masarauta. Ya ce a gaya ma su nasara shi fa yana tare da su kuma yana cikin addininsu. Wasu altuhum, kuma ya roƙe su, in ji Salman, cewa idza qadima alaikum rakabun mina Sham, duk lokacin da ayari daga Sham suka zo kuma suka shirya sun gama abin da ya kawo su za su koma.
An yakhbiruni qabla audatihim ilaiha, to su ba shi labari lokacin da suke sa ran ayarin za su koma domin ya tafi tare da su. Mun gane wannan? Abinda Salmani yake cewa, idan mutanen Sham suka zo garin nan, sanda suke sa ran za su koma can garinsu, to da Allah ya sauri a sanar da shi domin ya bi su a koma tare. An gane wannan? Amma shi Salmani yana ina? Yana masarauta a tsarafa. Amma kai kasancin da har ya samu waɗanda zai aika, to ko zai samu waɗanda za su taimaka mashi wajen guduwa ai. To shine ce li arhala ila shami ma'ahum, ya ce domin in yi tafiya tare da su mu tafi Sham. Wa qad fa'alu, su ko waɗannan mutane sai suka aikata haka. Fahatamtul hadida wa kharajtu, ya ce nan na karya wannan marin da aka samun, na fice daga inda aka tsare ni. Wan talaqtu ma'ahum ila Sham, ya ce haka na bi su maka tafi ƙasan Sham. Idan ka gane mutum bai sha'awan ku yi harkan addini tare, kar ka matsa mashi, ka rabu da shi. Mun gano wannan? Duk abin da ya tsara ma kanshi zai yi ko, ka ce a ci daɗi lafiya. In dai harkan da aka ɗauko addinin ce da gaske ko, ka ce ba matsala a ji. Duk abin da ake yin shi kullum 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 kullum, wallahi sai in Allah kake ma, kana sa ran sakamako a wurin shi, wannan abu kaɗai shi zai sa ka jure. Ina gaya maka. Amma duk harkan da kake in ba Allah ka dasa ma gaba ba, ba Allah ka sa a gaba ba, akwai wasu manufofi ko kuma aka jima ana yi baka ga waɗannan manufofin sun fara bayyana maka yadda kake so ba, to ka tabbatar komin daren daɗewa za ka bari, komin daren daɗewa. An gane? Shi sa wannan harka jama'a ana yin ta na Allah ne. Inda ina tare da mahaifin Salmanu ko, to gaskiya ba zan ba shi shawara da ya sa ɗan shi a sarƙa ba. Ko za abin da zan ce mai? Bar shi ya ji abin da yake ganin daidai ne. Ka sa malamanka inda gaske suke yi su zaunar da shi su ta mai bayani har sai ya gane. An gane? In ko ba zai gane ba ko ba shi. Matsala abin da ke faruwa, dole sai addinin majusanci ba addini ba ne. Sau da addinin majusanci akwai wani abu a cikin shi ne? Ba komai a cikin sai shirme. Yasa da ƙarfin tsiya yake yin shi. Allah ya sauwaka. Wa hunaka sa'altuhum an alimuhum, ya ce a can ne da suka isa sai ya tambaye su da cewa wai wane ne babban malaminsu? Kaji inda yake yi. Idan ka isa gari kana son za ka je ka koyi ilimi ko kana neman malamin da yake na sama ne duka, ka je wurin shi. So neman isnadi ali. So duk waɗannan da suke sukur-sukur a ƙasa, ai sos ɗinsu ina ne? Can ne. Haka ne? To wane ne kankat? To canza ka. Ya tambaye su waye babban malaminsu. Faƙilali, ya ce sai aka ce da ni huwa askafu, ai askaf ne, ma'ana fada Sahibul kanisa, wanda shi kullum a coci yake. Fataituhu wa akhbartuhu khabari. Yace na tafi wajen shi, na zauna na bashi labarin abin da yake tafe da ni duka. Faƙamtu ma'ahu akhdimuhu akhdimu. Yace haka na zauna wurin shi ina mai hidima. Jama'a, ana malami hidima fa tintini. Sanda Annabi Musa aka ce tafi karatu wajen Khidir, ya je da mai hidima ko bai je ba? Ko mashi hidima. Duk annabawa ana masu hidima, duk malaman farko ana masu hidima. Ba malamin da idan aka zo ana mai hidima za a ci zarafin shi sai malamin Ahlus sunna. Shi ma malamin za a ci mutuncin shi ne in azariya ne. Jama'a, tun da Allah ya duniya ba a taɓa yin garin da ake cin zarafin masu addini ba kamar Zaria. Duk duniya babu. Wallahi malam, duk duniya ba garin da ake cin zarafin malaman sunna irin garin nan. Da za ka je garuruwa ka tambaye su dangane da yadda suke gudanar da da'awa, Allah malam sai ke mamaki. Iliminsu da ƙoƙarinsu da yadda kuke bin tsari bai kai naku ba, bai wuce 1% suke yi ba. Amma ka je ga yadda ake kimanta su da girmama su da haba-haba da abin da suke yi. Amma a nan garin ne fa, 'yan garin ne ke ƙoƙarin abin da ake na addini su raunata shi. 'Yan garin ne suke sa ran malami mai da'awa shi zai je nemo abin duniya ya ba su su ci. Ba fa tunani suke su yi ma addinin hidima ba. In ko wani abu ya taso na zaya ma addinin hidima, ya dinga bara da godo da su kenan su ƙi. A garin na yake haka. Duk in ka ji ana zagin malami a wani gari ko, Allah ka bincika a inda wannan malamin yake akwai ɗan Zariya a garin, ko kuma ɗaliban da suke wannan abin suna da alaƙa da 'yan Zariya, ko da kuwa ta social media suna da shi. Duk garin da ka je ka ji an faɗi maganan banza kan wani malami ko, ka bincika akwai wani abu da ya haɗa da ɗan garin nan. Wannan maganan kowa ya santa. A garin nan ne za a keɓance ɗalibanka ana gaya masu cewa ai ga yadda za su ci zarafinka su wulaƙanta ka. A garin nan fa ake wannan abu. A sanda kake ƙoƙarin ka gina addini don nan gaba su ci gaba da jagorantar wannan harka ba tare da an samu kowace irin matsala ba. Su kuma 'yan garin da abin da suke so addini a ɗauko shi kawai a saka shi a tukunya ya zama abinci. An fahimci wannan da kyau ku? Isa Malam Kabiru Gombe mun yi magana da shi yake cewa ai su suna ce mazariya makarantar horon malamai. Za ka ɗauka kamar wata makarantar da aji a horar da malami ya zama gangaren ko? A in ana son a hori malami, ma'ana a casa shi, to sai a postin ɗin shi tafsiri Zaria. Ni haka na fahimta, ba haka ya gaya man ba, ni haka na fahimta. Saboda in ya zo garin nan zai horu. Mun gano wannan? Bari ku ji. Shi daɗin garin nan ka sa abu ɗaya shine kana da daman ka faɗi sunna in kana da yadda za ka rayu. In ma bida'a ce kana da daman ka faɗe ta, amma ba sai ka shirya duk abubuwan nan da na faɗa maka za ka iya daure su. Yanzu za mu je wani gari can mu ɗauko wani malami mu ce da azumi zai zo ya mana tafsiri a nan, to ina gaya muku inda zai kwana Sai an yi da gaske za a samu. Abincin da zai ci sai dai zo da abin shi. In ko ba a riƙa bin masu kuɗi ana bara suna faɗin baƙaƙen maganganu ba. Akwai ɗaya daga cikin wanda na sani an tura su jihar Kebbi, ya je tafsiri, yake gaya mai ce, malam, kafin in tafi duk abin da ka sani na abin da zan iya ci na watanni sun ɗibo sun kawo man gidana, da kuɗi da waye, dubunan kuɗi fa. Ya ce da na tashi tafiya kuma matata ɗaya ne da 'ya'yana kuma suka zo da mota suka ɗauke ni, waɗannan kayan na gida. Na je na tadda an ware man gida lafiyayye inda zan zauna da matana da 'yan agajin da na je da su. Ce kullum garin Allah ya waye za a tambaye ni da me zan yi buɗe baki, da me zan yi sahur. Su ke man wanki, sai matata wanki, sai mai 'yan agajin da na je da su. Yau in na kifi na ci, to gobe kaji zan ci, jibi naman rago, gata haka ake. Ya ce don tashi zan taho, ya ce kayan sallama mota guda ne. Ya ce abu ɗaya zan iya gaya maka cikin sallaman da suka yi man. Ya ce sanatan garin miliyan 1 ya ban. Ya ce duk wani ɗan siyasa wanda ya sauka da sallaman shi, wanda suke kan gado da sallaman shi, fada da duk wani mai sarauta da masu kuɗin garin akwai sallamansu. Ya ce banda kuɗin da aka tara a masallaci aka ban. Na ce to kai ɗan Zariya ne, bana insha Allahu a masallaci na za ka yi tafsiri. Ya ce zo su ta cika kunni na da kabbar barin banza. Ya ce Allah ya kiyaye. Na ce da Allah ka taimaka a garin da za ka yi. Ce Allah ya kiyaye. Ya ce a garin nan nike, ya sa kuma nike lallaba in tafi can. Kun gano wannan? Yasa halan dole ne mu gyara wasu abubuwa da muke yi. Yasa idan wasu suka zo sai su ɗauka wai manyan garin nan wai suna mana wani hidima ne. Manyan garin nan tashi hankali. A ni ban ga kana son Allah ba, ni ma ba ma ruwana da kai. Idan ka tambaye ni waye babba a garin nan da ka san gidan shi, wala ne ba wani babba da na san gidan shi, ba wanda ma na san unguwan da yake. Saboda ba abin da ya haɗa su da abin da muke na addini. An gano wannan? Shi za sai ma a wajen ɗaura aure ko wajen wani taro a ce baka san wannan ba, ina ruwana da shi, yana zuwa wa'azi ne da zan san shi, me ya gami na da shi? Za ku zo matsalan addini ne kawo gudunmuwan shi, sai dai a haɗa baki da shi ana haɗa kuɗi don wai a faɗa da ku. A garin na ake wannan abubuwan malam, a garin nan. Isa Allah da ya kiyaye. To shine sai malam yake cewa na zauna ina mai huɗuba, ina mai hidima, wa usalli wa ata'allam. Yace ana koya man a ibada sannan yana koyan karatu. Haka yake yi. Kwanan nan na ji an sa wani kasan na Malam Jafar, yana son zai koyi tajwidi ne a wajen wani mutumin Masar. Ya ce da ya je ya same su, ya ce nawa za ka biya ni? Ya ce wallahi bai da abin da zai biya. Ya ce to kayan da za ka zuwa kana man wanke-wanke, kana zuwa sabon gari kana man cefane? Ya ce eh. Ce kullum nan zuwa sa kuɗin in je in yi mai cefane. Ya ce a ƙafa, ya faɗi sunan unguwan, zai je sabon gari ya mai cefane ya kawo, da yamma kuma ya dawo ya mai wanke-wanke, sannan ya zauna ya koya mai karatu. Da ya haƙura da wannan biyayyen da wannan hidima ga malaman shi, Yau Jafar ɗin aikun ji waye shi, har yanzu ya kwanta ya rasu. Yanzu kasa ɗin shi ne ake saurare yau, gobe kuma a zo a riƙa ƙoƙarin a maimaita abin da yake yi. Shi kasa ɗin uban waye ji? Ba abin da malaman suke ba kenan. Hidima yi, ya ce har wanki da goga sai da ya yi don karatun nan ya tsaya. Ba abin takaici da na ji irin lokacin da yake bayanin waye ma gidan shi fenti, wai ɗaliban shi sun taso suna cewa malam ya ci kuɗi. Na ce duk yanda aka yi akwai wani ɗan garin na a wurin, don wannan iskancin a garin na ake yin shi. Wallahi malam, don wannan ba ɗabi'an Kanawa ba ne, mutane ne masu karimci. Duk yanda aka yi akwai wani bazazzagi matsiyaci da ya je makale da nufin ya je jin karatu yake musu gulma, suka ɗauka. Hatta makircin da aka riƙa ma Dr. Ahmad, duk da na akwai bambancin aƙida kuma an shigar da ƙabilanci, amma shi ma an ka matsa sai ka ga akwai wani bara gurbi da ya je daga garin nan. Jama'a, ni faɗan garin nan ne, a garin nan aka haife ni. Ka bayyance wannan da kyau ko? Uwata ma a garin nan aka haife ta, kakata ma a garin nan aka haife, kakanni na ma a garin nan aka yi su. Kaga ƙurewa kenan. To kuma na san komi. An fahimci wannan da kyau ko? Isa Allah madaukin sarki ya kiyaye. Ina kullum addu'a mu shine Allah ka ba mu mu ba su. Ba abin da suke so ba kenan. Allah ka ba mu sai mu ma addini hidima kuma mu mimmika musu. Wannan ɗabi'a muguwa ce, dole mutane su ƙoƙari su yi mai Allah ya tsaya su gyara ta. Jiya jiya zauna yana koyon karatu, yana malamin shi hidima. Nan za ka zo ka ce hidiman nan na addini ne, su wane ku yi, sai ba lokacin da suka ga daman yi, sai san da suka ga dama za su yi. In ba a garin nan ba, ba inda yake waɗannan abubuwan. An gano wannan? Kai baka gode ma Allah ma ba da malamin ka ya ce wane je kai kaza, kai ba gode ma Allah ba. Shi za ga duk abin da ya taso, ina ganin wani zai ɓata man lokaci game da abin da nake, sai in kama in ci gaba. Dan dama fa duk wanda ya shiga wannan da'awan da muke ya fa tarar da ina yin abuna ne ɗaya ne fa. Na kai lokacin da in za mu karatu a masallacin nan, ai ga duk sai suna zo na liman ga can teburin karatun nan a nan yake. Duk masallacin ba wanda zai ɗauko man kujera da tebur ya sa, ni zan ɗauko tebur ɗin da kaina in sa, in ɗauko kujera in sa, in ɗauko microphone aji, duka ni zan tsara. Ina innal hamdalillah sai su watse. Na haƙura. Tun ina karatun, tebur ɗin da nake zama nake karatu da shi katako ne wanda ba a goge ba, duk ya cinye man riga da wando ta ƙasa nan. Ne ta haƙuri. A yau fa mun gano wannan da kyau ku? Ba za su yi ba ne. Tasowa ne ina da ɗalibai masu ƙoƙari, suna zuwa suna mai hidima, muna harka yadda ka san abokai haka na mai da su. Duk inda zan je, inda ya kamata in ɗauki abokina in je da shi, ba na ɗauka abokina, da ɗalibina nake zuwa. Aka riƙa tara su ana zige su suna min hidima. Babban hidiman da suke man shine suna zuba man ruwa a tankin ɗakina. Mun gano wannan? Kuma ka sa abin mamaki, lokacin da suke ma wannan hidiman ko aure ban da shi. Kuma lita 500 ne tankin. Har na zo ni aure suka ci gaba. A lokacin da kafin ya aure, babban hidiman da suke man shine suna zuwa su share man ɗaki. Kuma wanda yake sharan ɗakin ma mutum ɗaya ne.
Amma haka aka riƙa bin su ana zige su, ana faɗin kaza, ana faɗin kaza iri iri, kuna makatan banza hidima a garin nan fa. Yanzu misali idan irin wannan hidiman da ake man, ina son ɗauki adadin mutanen da ke cikin masallacin nan siman ban da yadda zan yi ne yanzu. Ina gaya muku wannan ne domin tarihi ya kiyaye. Na nan gaba in kuka samu malamanku za su karantar da ku, duk hidiman da kuka yi musu ba asara kuka yi ba. Yanzu a yanayin da nake ina neman hidiman wani ɗalibi na ne ni yanzu? Eh, da abin da zan sa ka yi, ka san zan iya yi, kuma ka san zan iya sa wani yayi. Ka sani a yanzu ban buƙata. In ma ka gana sa ka wani abu ko, to kawai taimakon kanka ne. Amma ba don wai in baka yi ba ba zan iya yi ba, ko ba zan iya sawa a yi in ɗauki nauyi ba. Haka Malam Albani ya rayu har ya koma ga Allah, ba mutum ɗaya da yake da minna a kan shi. In gaji wani ya ce neman malam kaza, ce ƙarya kake, malam da zai ake ka nan da cikin garin Zariya ya biya ka 20,000 kuɗin zirga-zirgar da kai, ka ce kai mashi me kai mai? Duk abin da kake ne yake lissafa yake biyan ka, don ya san kana tare da shi ne don wannan abu. Ya sani. Su wanda nake faɗin wannan maganan don su sun sani yayi, kuma sun san ina cikin harkan da ya kamata in san abin da ya wuce haka, da yana daga cikin 'yan ƙolu-ƙolu da ake sirri da ni. Isa waɗannan abubuwan jama'a ku ƙoƙari kowa ya gyara, kowa ya zama yana da mutunci. Abin da ya kamata kafin a ce ka yi ko in ka san ya kamata ka yi marmaza ka yi shi kawai, ya zama kana da hankali. Amma nan za a zo a yi ta godo da mutane, a yi ta godo da su, kai su ƙi. Ana nan yanayi zai kai ga harkan kuna ganin ta jaririya ko za ta girman da wautan da kuka yi sanda ya kamata ku amfana da ita, Allah sai dai ku ga wasu kawai suna amfana, ku ban da ku. Sai na ku shawara kowa ya natsu. Ana ma malamai hidima 100%. Shi yasa sanda annabi ya hijira ya je Madina, ai Rumaisa ɗauko ɗanta Anas ta yi ta kawo ma annabi gida, ya zauna shekara 10 ya yi yana ma annabi hidima. Shekara 10. Inda yi ma jagoran addini hidima ba kyau, nan take annabi zai ce kai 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 ba kyau. Domin a ƙa'ida la ya hillu ta'khirul bayani an waqatil haja. Bai halatta a ɓoye irin wannan bayani a bar mutane suna yin abin da ba shi kenan ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Sai aka hata musamman muke yi. Kuma wurin gaya muku, a daidai wannan lokacin da ake wannan harkar, akwai waɗanda in na gaya muku hidiman da suke man, wanda da ƙarshe suka koma suka ɓata rawansu da tsalli. Ni fa komin girman ka in ka za ka soki malami na sai na mare ka, kuma ko yanzu ka yi. Yanzu kana son ka gwada, ka zo ka zauna a gabana, ka je ka nemo wani daga cikin malamai na da suka karantar da ni, ka zo ka ce za ka soki wani a gabana, wala sai na mare ka duk girman ka, kuma ka gwada ka gani. Ko yanzu kai sai na taso daga nan na gaura maka mari, na zo na zo na nan. Sau da baka da alfarman komi. Bari gaya maka malamai kaman guda uku wanda sun rasu, ba zan faɗa na raye ba, na raye suna nan da yawa. Misali ka ce za ka soki Malam Albani, sai ka sha tafi kuwa. Ko ka ce za ka soki Malam Ahmad Kauru, sai na gaura maka mari, wannan ko tantama babu. Ko ka ce za ka soki Malam Tukur na Kwarin Ɗan Goma, wani malamin fikihu ne, ya kanta da ni muktasar, mun gane shi ma ya rasu, Allah ya gafarta mashi. Ko Malam Ahmad Shehu ya Musa, waɗannan ina iya ƙididdige su akan sarrasu cikin malaman da suka, ko Malam Goma yana wannan shi ma ya rasu, malami na ne. Ka ce za ka soki waɗannan malaman da na macen da na rayan fa, duk wanda kai ma ba zan maka bayani ba, sai na tsinke ka da mari duk girmanka, sannan daga nan magana ta ci gaba.
In kokowa za mu yi ba matsala, ko ka kada ni ba matsala, na dai yi abin da nake so na farko. Sau da yanzu ka ci mutuncinsu, kana son ka ci mutuncin ilimin da suka bani ne. Ka gane wannan da kyau ko? To ba zan tolerating wannan nonsense din ba kuwa. An gane wannan? Amma yanzu ɗalibanmu ne ba suke zagin mu, ba ma wai wani ya zage mu su kare ba. An gane wannan da kyau ko? Shi sa na tsaya ni ko zan ga yadda harkan za ta yi albarka. Mun gane wannan? Zan ga yadda za ta yi. Mu je zuwa tulu rafi. Ina gaya maku wannan ne saboda ya zama kuna da ɗa'a kuma kuna da lissafin abubuwan da ya kamata ku yi. Duk wanda zai koya maka ko karatun boko ne, wannan masoyinka ne, ka kimanta shi, ko da ba musulmi ba ne kuwa. Sau da me yake baka? Ilimi yake baka, domin baka da ilimin ne yayi. Ilimi yake baka, ka ba shi kima daidai gwargwadon shi. Abin takeici, na ji wani kasa na Dr. Ahmad Ibrahim biyu ke Kano, ya ce ya kai ga yana zuwa sai ya tashi katun Buharin nan fa, sannan yake ɗaukan motan shi daga wuri kaza zuwa wuri kaza, yake kabu kabu, sannan yake samun kuɗin sukari da zai je ya bawa ya ba da a gida a sa ma yara a koko da safe. Ya ce 'yan garin nan, yadda nake labarin na haka yi, ya ce 'yan garin nan su suka je suka yi mun gulma da munafinci, aka dakatar da albashi na a jami'ar Bayero. Ya ce da ya ji matsatsin rayuwa haka ya tashi ya tafi jami'an musulunci ta Nijar, yana zuwa suka ba shi profeso. Aka ɗauki jama'a daga nan Kano, aka bi shi aka lallashe shi da alƙawura, malam ya bar aikin da ke can ya dawo nan. Yana zuwa ya ce na rantse wallahi tallahi ba su cika alƙawarin ba duka duka ba cika ba. Mun gano wannan? Shine sai wani abu irin na raha ya ce menene, ba riga ba ne, ba gashi ina sawa ba, ba kaza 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 kaza. Yanzu ba ya wuce wannan wurin ba. Eh, ba ya wuce ba. Isa ina ba ku shawara, kun ga irin waɗannan abubuwan sanda ake da buƙatan wannan abun gare ku, ku tsaya ku yi. Za a kai lokacin da ba a da buƙata. An gano wannan da kyau ku? Ba a da buƙata. Duk malamanku, ko malamin islamiyya ne, ka kimanta shi don yana tare maka abin da ba za ka yi tarewa ba. Ka sa 'ya'yanka su girmama shi wanda yake karantar da su. Zai kai lokacin da bai bukatan wannan abin. Jama'a muna fahimtar wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya kiyaye. Duniya abin da ya bani sha'awa da ya ce faƙamtu ma'ahu ahadimu, ci na zauna ina mai hidima, wa usalli wa ata'allamu. Mun gano wannan da kyau ko? Ya ce ina ibada sannan ina koyon ilimi. Mun gano wannan? To za mu zo a karatu na gaba, za mu ji ɗabi'an wannan malamin. An gane? Duk da kafin zuwa wajen wannan malami ai ya je wajen wasu malaman. Cin da wannan tarihi kama an datse shi ne. Za mu tattauna bi iznillah. Yasa musamman ku da kuka ba da lokacinku kuke yin abin da ya kamata ku yi. Jama'a ina ba ku shawara ku tsaye 100% wajen wannan. Wadda a yau akwai ɗalibai da zan iya nuna sun ce wane da wane da wane da wane da wane da wane, tun da na sa su aiki ce ku yi kaza, ban taba complain game da su ba. Wallahi malam, ban taba ba. Akwai waɗanda su kuma ko suna yin abin arziki in ma na gani rai na ɓaci yake yi, saboda asalin sun gina shi da abin da dama ɓata mara yake yi. To ko na ga abin arziki yanzu ina tunanin na yanzu ne, zuwa an jima ba za a ɗore ba, kuma na san ƙila don wata manufa ce. Kaga ya kamata mutane su gyara abubuwan da suke gaskiya. Malamai Abin a kimanta su ne, a girmama su, a ba su daraja, kuma a hidimta musu. An gano wannan da kyau ku? A hidimta musu. Yanzu ɗazu akwai wani mutum wanda da ya ji ni malami ne mai karantarwa, bai taba gani na ba, bai taba gani na ba a duniya, amma muna ta waya da shi. Sai ya aiko man cewa abu kaza da na ce muna buƙata, ya ce malam in za mu yi wannan abin kuɗin shi kaza ne, amma saboda kai na ba da shi kyauta. Ɗau da magariban nan sai ya kira ni a waya. Wasu na kira na gaya musu fa, saboda mu ji daɗi weekend ɗin nan sai mu je mu mai godiya. Wallahi na rasa kowaye. Daga bayan la'asar ɗin nan na yanzu kafin magariban da muka zo karatun nan, wai har wasu daga cikin sun taka kafa sun tafi Kaduna, sun je sun same sun ce wai abin da ya bai kyauta ba. Kira na yi a waya yana ɗura ma iyayensa zagi, ina yin labai saboda me ci yan iskan mutanen garin ku mana. Ko sun zo sai da suka gaya man, kai ba ga gaya musu, amma sun zo suna cewa bai kamata ba ka ce a biya ka kaza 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 kaza. Ya ce yanzu da ku ne kuka mallaki abin kenan ba za ku iya yi ba. Ya ce ni kaga wannan malamin ban taba ganin shi ba, amma duk abin da ya ce man yanzu in yi, in dukiya da mulki na iya yin shi, wallahi sai na yi. Kaga su suka je suka faɗi ma daraja na a wajen shi, ni ban ma sani ba, ban taba ganin shi ba. Mun gano wannan? Yanzu Alhaji Murtala ai abokina ne. Mun gano wannan? Wallahi wallahi jama'a, ina iya ɗaukan waya yanzu bai garin nan, yana inda akalla sai ya gara mota kilomita 700, kawai kira shi ce Alhaji ina son ganin ka, sai ce to, kuma na san bai nan, zai ɗauko mota ya gauro ya zo ce na kira ka ne mai shawara, ka ji kaza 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 kaza, ce to shikenan. Kuma bai taɓa nuna min ya damu ba. Ko in ce na kira ka ne kawai ina son ka ɗauke ni a mota mu je Kaduna mu dawo. Aboki ne. Kun gano wannan? Kalli irin kimantawa da daraja da yake bani saboda me? Saboda ina bashi kuɗi? Me yasa yake wannan abun? Ilimin nan ne ba. Kuma shi da ɗan garin nan ne, hawa malam, sai dai in zai shiga mota in je da gudu in buɗe mashi. Na ranka ya daɗe, ya ce to shi kenan za a aiko maka da rabin buhun shinkafa. Hala, ni a garin akwai wanda ya san kai cin da ban buɗe ma Albani ƙofar mota ba ko, to kowa sai in ka gana buɗe maka ƙofar mota to ba'a nike maka, ina maka wasa ne. Ka bayyance wannan da kyau ko? Ba zan buɗe ba ne kawai, ko ba wadan girman kai ba ne, inda ba ɗan garin nan ba ne kai zan iya buɗe maka, amma ɗan garin nan ne ko, inda na san da zan ƙara tukarinta ma ta ƙara kullewa, to zan tokare ta ta ƙara ɓamewa, saboda sai ka sha wahala ka buɗe don ka ƙara ladabi. Jama'a dole ne mu gaya mu kanmu gaskiya, mu gyara ɗabi'unmu. Mun gano wannan? Kabiru Gombe ya gaya min wata magana, ya ce mai shago ina son gaya ma gaskiya, ya ce ina girmama ka da duk wani malamin da ya tsaye ke karantarwa a garin nan saboda jajircewanku akan da'awa, kuma na san ba a muku komi. Ya ce ka ga muna a Gombe akwai lokacin da mai kuɗi guda ɗaya kawai yanke shawara, ya ce duk wani mai da'awa a je a duba inda za a samu gida mai kyan gaske na zamani a faɗa, haka ya sai ma kowa gida kyauta. Nan ko gidan da kake zaune na haya sai da ƙulla maka makirci masu kore ka. Mun gano wannan da kyau ko? Wallahi malam, malamai nawa aka wulaƙanta irin wannan, ba abin da ya dame su.
Duk da garuruwa daban-daban haka na faruwa, amma an ka bi sai ka ga bambancin aƙida ya taimaka. Amma na garin nan ko aƙidan ku ɗaya, komi na ku ɗaya, za su yi maka makirci. An gano wannan? Isa ya zama dole mu faɗa, ƙila ba maki mutane su kiyaye. Yanzu wani malami a Sokoto yake gaya Malam Albani abin da wani mai arziki kwaɗe yi masu nuna hamshakin gida da ya ba su su kafa makaranta. Mun je wani wa'azi a wata shekara da Malam Albani masallacin Aminu Daurawa. Malamin can na Sokoto ba wani ba ne da ta Mansur ne. Shi Malam Aminu Daura yake gaya Malam Albani wani hamshakin bene ne ɗaya daga cikin masu kuɗin Kano ya ba su su makaranta. In a garin nan ne sai dai a je a ziga wanda za su saida muku a ce kar su siyar, ba ba su ba ku kyauta ba. Mun gano wannan? Ko ba fa coci za ku yi ba, ba gidan damba za ku yi ba, ba gidan ƙwallo za ku yi ba, ba gidan karta ba, ba gidan karuwai ba, masallaci ko makaranta ko gidan marayu. Ka je ka ji duk sanda Albani zai sai fili a cikin gaskiya, in an san shi zai yi, tsawwala kuɗi ake mashi, sai ce za mu biya amma zai ƙare a kanku. Ita ku sai da mana da arha, sai me in muka ta sa kuɗin makaranta sai mu sa da sauƙi sai kowa yi, amma mun siya da tsada, su abin da suke so ya kuɗi zai dawo wurinsu. Wannan muguwar ɗabi'ar Allah ina ji mana za fa mu mutu, kuma za mu koma ga Allah, kuma duk abin da muke faɗa muke aikatawa mala'ikun Allah suna nan suna rubutawa. Allah ana rubutawa. Idan mun ga dama mu gyara, in mun ga dama kan mu gyara. Akwai ranar ƙin dillanci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.